أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلي وأسلم على نبينا محمد الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. To, batun yarinyar nan da wani saurayi ya je lalata da ita, ya kuma saki bidiyon a social media, ya fara zuwa da abubuwa da suke ɗaura kai. Ni dai an sa ni a kwana, an kulle mun kai, in ji masu magana. Saboda daidai da abin da ya bayyana da farko, shi wannan yaro saurayinta ne kamar da labari ya nuna. Ya yi soyayya da ita da nufin zai aure ta, ƙarshe kuma yau da ta ya lalata da ita, ya yi mata barazana, saki bidiyon. To, daga baya wasu 'yan uwa sun tuntuɓe ni, har da waɗanda suka riƙa ƙarfafar abin da suka faɗa da wasu 'yan hotuna da wasu 'yan bidiyoyi da suka turo. Ko da yake sun iya bakin ƙoƙari su sanya abin da zai hana a ga a yi blur ɗin shi wannan hoto, dan da zai hana an sa wani mask, dan da zai hana in ga abin da ke wakana a ciki. Kusan ina zaton mutum biyar zuwa shida sun tuntuɓe ni. Wani ma cikin harshen Larabci ya turo min da saƙo cewa wannan yarinyar fa ta jima tana sheƙi ayarta, yana da bidiyoyi, hujjoji ne a wajensa sun kai guda biyar. Ba da bai tura mu ba, domin bana fata in ci karo da irin wannan mugun abu. Sai na bazancen iya nan, na kuma nuna damuwata akan kasancewar yarinyar dama tana da irin wannan ɗabi'a daidai da abin da suke faɗi. Ko da yake abin da ake faɗi na cewa tana da bidiyoyi, duk wanda na tuntuɓa, shin da mazaje daban-daban ne ko kuwa da shi wannan yaro ne? Sai aka ce mun kusan duk shi ne, babu wani bidiyo da aka taɓa da wani ba. Sai nake cewa to akwai yiwuwar abin da aka faɗi na cewa shine ya lalata ta a cikin maganar, domin dama ta aka yi saurayin ta ne, ya je da nufin zai aure ta, ya lalata da ita. A cikin jerin bidiyoyi da aka ce an gani kusan guda biyar, kuma abin ya ɗauki kusan watanni da sakin ma bidiyon, shahara ne bai ba sai yanzu. Ta iya yiwuwa ya jima yana watsa rayuwarta, kuma ƙarshe wani dalili na saɓani ya sa ya saki bidiyon. Ta yiwu saɓanin shine sharaɗin da ya sa mata dole sai ta yi aure. Ta iya yiwuwa saɓanin wani abu ne na rikici da ya haɗa shi da ita. Kai, ta iya ma kuɗi ya nema bata ba shi ba. Duka kuma menene, sawa'un da shi kaɗai ta yi wannan abu ko ta yi da mazaje da dama, shine ya koya mata, ko kwa dama can wasu sun watsa shi matsin tayi, duka ba bambanci, duka abu ɗaya ne. Ta riga an watsa mata rayuwa, ta yi abin da yake abin Allah wadai ne. Dama ba ma musanta cewa ta aikata albasha, sai dai abin da muke da ja muke ganin ba daidai ba ne shine ƙoƙarin sakin bidiyon da farko. Bayan an saki bidiyon, wasu na promoting ɗin bidiyon. To ku sani kun yi tarayya cikin aikin tsinuwa. Za a rubuta muku alhakin wanda ya aikata daidai da daidai, ba za a rage ku, domin me? Shi ya aikata, ku kuma kun yada. Me maraba ku da shi? Duka alhakin ku ɗaya. Wannan shine abin da muke so mu tsiye fitina, a daina yaɗa wannan bidiyo. Sannan kuma uwa uba, mun yi tsokaci da fatawa akan cewa duk wanda yake aikata laifi, abin da ake fata ya tuba. Ba zai zama hanyar da zaka sa wani ya tuba ba ta hanyar yayata shi a duniya. Hanya mafi sauƙi da zai tuba shine jawo shi a jika da nuna masa abin da kake ba daidai ba ne ba, ka ji tsoron Allah, ka daina kaza. Sai muke ganin tsangwama bata dace ba. Abin da yafi kyau, wannan baiwar Allah tana cikin wata musiba da ita, iyayenta da danginta, a tausaya musu a matsayinsu na musulmai, a faɗi abin da zai rage musu damuwa, ba abin da zai sa su ƙara tsanar duniyar ba, abin da zai sa su riƙa jin cewa ba a yi musu adalci ba. A irin wannan lokacin sai Kiristoci 'yan mishan suka kai musu farmaki. Me kuke tunani zai faru? Wata iya karɓar Kiristanci, wata ila ma har da iyayen nata. Da irin wannan ne wani cuta take kama shi, musulmi su kasa jansa a jika, su riƙa tsangwama, sai Kiristoci su karɓa su alkinta, sai zama arne, sai zama fasto. Da haka mu sani cewa akwai makiya addinin mu waɗanda suke target ɗin waɗanda musiba ta faɗawa. A lokacin da musulmi suke tsangwamarsa, su kuma su ja shi a jika. Ba mu ce a daina tsangwama masu laifi ba, amma kada abin ya riƙa wuce haddin abin da mutum ya aikata, kasancewar kowa na da kashi a gindinsa. Idan taka bata fito fili ba yau, wataƙila gobe taka ta fito fili. Idan duka taka bata fito fili ba, wani naka tashi tana iya fitowa fili. Duka idan bala'i ya samu musulmi, abin da kake fata Allah Ubangiji ya bashi mafita. Abin da ya na kuskure, Allah ya yafe. Allah kuma mu da mabi ba, Allah ya tsare mu kada ya sa mu faɗa ciki. Wannan shine abin da muke haska mutane. To, ga wani abin da uku ya fito, Adam Ashaka. Malam Adam Ashaka, shahararren mai kiran arna da Kiristoci da pagan da sauransu shigowa addinin Musulunci. Ko da ke an ce arne ya hada da pagan, ya hada duk dai shine. Shi ko Kirista wai suna cewa a daina ce musu arna. To hakika duk wanda bai da manzancin Annabi Muhammad ba arne ne. Sai dai ko Qur'ani ya ɗan yi yare na dabarar zance, misali hikimar zance ta ba da sako, Kiristoci da Nasara akan ce musu ahlul kitabi, kafirai a kira su mushrikai da sauransu, duk da duka mushrikai ne. Lam yakun alladhina kafaru min ahlil kitabi, sai aka ce wal mushrikina. Amma duk abu ɗaya ne, duk mushrikai ne, duka kafirai ne. Amma akwai wasu kalamai da za su iya sa su rage kiyayya, za su fi sawa a samu taqarub, a samu at-tasamuh. Ba ina kira ba ne zuwa ga at-tasamuh addini, interfaith da sauransu, ba wannan nake kira. A ina kira ne zuwa ga me?
Dabaru na ba da sako don wani wanda ba addinin kuɗi ba ya gane gaskiya. A taƙaice dai ba kan wannan muke magana ba, muna magana akan Malam Adam Ashaka, shahararren mai kiran Kiristoci zuwa ga addinin Musulunci da ba maguzawa. Ya yi tsokaci akan wannan batu inda ya fallasa abin da mutane da ba sani ba game da shi wannan saurayi da ya fallasa wannan yarinya. Ashe dama cikakken ɗan garkuwa da hotunan 'yan mata ne. Yakan yaudari budurwa, ya lalata da ita, ya karɓe hotonta, ya adana, sannan ya mata barazana zai saki hoton in bata biya masa wata buƙata ba. A taƙaice dai ɗan garkuwa ne. Kamata ya anti kidnappers su fito ko anti kidnapping su ziyarci wannan yaro, su yi ƙoƙari su bincike shi. Haka zalika hukumar EFCC, domin shi ma yana wa tattalin arzikin Najeriya zagon ƙasa ta hanyar karɓe tattalin, wato arzikin talakawa ta wata hanya mara kyau. Haka zalika hukumomi na kare haƙƙin ɗan adam, aiki ya same ku ja game da abin da wannan fasikin mutum ya aikata. Bar mu saurari jawabin Malam Adam Ashaka.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwa, zan tuna mana da wata aya cikin Suratul Nur inda Allah yake cewa: "Innal ladzina yuhibbuna an tashi alfahishatu fil ladzina amanu." Lallai wa'annan wa'anda suke yada alfasha fil ladzina amanu, a cikin masu imani, lahum, a gare su, azabun alim, akwai azaba mai girma, fi duniya, tun daga nan rayuwar duniya, wal akhirah, sannan ranar gobe kiyama Allah ya musu tattalin azaba mai girman gaske. Duk laifin da kai a nan duniya babu wanda ya sani daga kai sai Ubangijinka. Allah ya rufa maka asiri, bai tona maka asiri ba, babu wani wanda ya sani. Da Allah yana son duniya su sani, da Allah ya san hanyoyi da yawa wanda zai tona maka asiri. Amma yana ɗaya daga cikin tsarin Ubangiji, baya son tona bayan shi asiri. Shi yasa ce wala tajassasu, ba a sa ku dole, haramun ne a Musulunci ka je ka dinga bibiyar laifuffukan mutane kana tona musu asiri don duniya ta sani. Duk lokacin da ka tashi ka tuba, Allah zai yafe maka. Yanda ya rufa maka asiri a nan duniya babu wanda ya sani, ranar gobe kiyama ma zai rufa maka asiri, wallahi tallahi babu wanda ya sani. Shine abin da Allah yake nufi a cikin Suratul Maryam da ya ce illa man taba wa amana wa amila salihan. Bayan ka tuba, ka yadda ka yi masa, sannan kuma ka bi wannan tuban da ayyuka mai kyau. Allah ya ce wa Annabi Muhammadu: "Qul ya ibadiyal ladzi asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an innahu huwal ghafurur rahim." Allah ya ce ka ce wa bayina la taqnatu min rahmatillah, kar su fidda tsammani daga rahamar Allah. Duk laifin da kai a duniya, kar ka fidda tsammani, ka yanke hukunci kawai ka ce kai Allah ba zai yafe maka ba. Duk laifin da kai, inna Allaha yaghfiru dhunuba, shi fa yafiya yana ɗaya daga cikin aikin Allah. Innahu huwal ghafurur rahim, shi Allah mai yafiya ne, mai jin. Duk laifin da kai a duniya, kai tuba mai kyau, Allah zai yafe maka. Amma yaɗa alfasha, kamar yanzu wannan baiwa Allah, yanda na ga mutane suna ta yaɗa bidiyon nan a cikin social media, duk wanda ya sa a page ɗin shi a Facebook ko TikTok, na rantse da Allah ka shiga ƙarƙashin ayan innal ladzina yuhibbuna an tashi alfahishatu fil ladzina amanu, saboda alfasha kake yaɗawa. Yanzu da mutane ba su ta yaɗawa ba, da mutane diyawa ma ba su san da wannan abun ya faru ba. Kuma za a ƙara fara a ƙarƙashin a cikin Suratul Ma'ida inda Allah ya ce wa ta'awanu alal birri wat taqwa wa la ta'awanu alal ismi wal udwan. Duk wanda ya taimaka wurin aikata ko yaɗa wani aikin alkhairi, shi ma yana da ladan yaɗa wannan aiki. Kamar yanzu ayi wa'azi ne, in kai sharing kana da lada, duk wanda ya saurara. To kuma the same thing, wannan ma aikin alfasha ne, idan kai sharing kuma kana da zunubi. So ban san me yasa mutane suke ta yaɗa bidiyon nan ba. Bari in baku labari, yan uwana, dalilin da yasa ga na tsaya yanzu haka. Wallahi ina hanyar tafiya na tsaya yi bidiyon nan. Bari in baku labarin me ya faru. Wata baiwar Allah ta kira wani bawan Allah, Malam Sunusi, wanda mun saka bidiyon shi a lambar wayan shi a bidiyoyin mu lokacin da muke neman taimakon hijabai, muka sa a Facebook. Dan ni babu lambar waya a social media, amma shi mun saka lambar wayan shi. Wata yarinya ta kiran shi a waya, tana ta kiran shi a waya, ta ce tana so ya haɗa ta da Adamu Ashaka su yi mai ta roƙon shi akan wai tana so yi magana da ni. So ya gaya min, yana kai turo min numban ta. A tun shekaran jiya ta damun shi, ya turo min numban ta. Yanzu ina tafiya ne na kira ta da safen nan, ina kiranta tana jin murya na Adamu Ashaka ne, ta fashe da kuka: "In malam, dan Allah ka taimake ni kamar yadda Allah ya taimake ka. Malam, ka taimake, wallahi malam in ba ku taimake ni ba na kashe kaina." Nace inna lillahi, na rantse da Allah malam zan kashe kaina, gwanda in mutu in huta. Kaza me ya faru? Tana ce wai me hukuncin wanda ya kashe kanshi? Nace me ya faru? What happened? Ki ga min me ya faru. Ni ban san yarinyan ba, kiranta na yi a waya. Tace malam, da wannan layin kake WhatsApp? Nace a'a. Tace dan Allah ka min sallama da layin nan ta layin WhatsApp ɗinka, malam zan turo maka abun alajabi. Yanzu haka ina tafiya ne fa, yanzu haka a jeji nake na tsaya ina bidiyo nan, tsabar abun bakin ciki da abun takaici.
Billahi lazi, da na mata magana a wasu, kun san me ya faru? Shi wannan tsinannen yaron, Allah ya tsine wa yaron nan albarka. Allah ya wannan yaron, Allah ya tsine mar albarka. Allah ya hana shi jin daɗin duniya da lahira. Tun da nake ban taɓa ganin tsinannen ɗan adam irin wannan yaron ba. Wallahi yarinyar da mata sallama wasu ya ta turo mini bidiyon ta da wannan tsinannen yaron. Yanda ko ga wancan yarinyar ya iskanci da ita, ita ma wannan yarinyar ya iskanci da ita. Shi ya tura mata ta wasu, bata sani ba, ya yi iskanci da ita, ya tura ta wasu. Kuma dama ya sha ya ce mata zai sa a social media, zai sa a social media, ko ta mar kaza he ta mar. To na wannan din, na wannan yarinyar da ya fara sawa, shi yasa ita wancan yarinyar da ta ga an sa na wannan, hankalin ta ya tashi. To tana bibiya na a social media, shine ta kira ni, ya za idan Allah tana so mu taimaki rayuwanta, mu yi kaza kaza. Da safen da nake gaya muku, ƴan uwana, the same wannan ga yanzu haka, wallahi na kalli bidiyo na daga farko har ƙarshe, na kalla ne kawai bisa larura, na kalla bisa larura. Ta ce min wannan gayan ai the same abun da ya da wancan yarinyar ita ma yayi da ita. Ta ce yayi da ita. Kuma abun da ya tayar mata hankali, ya sha ce mata zai sa a social media, ba ta yadda da gaske ba ne sannan ta ga an sa na wannan. Shi ne yake cewa wai mu taimaki rayuwarta. Ita fa in ya sa bidiyon nan, iyayenta za su tsine mata. Idan wanda iyayenta su tsine mata, kawai wanda ta kashe kanta. Wallahi ƴan uwana, wannan shine abun da ya sa ma na faka da nake wannan bidiyon. Sai nake da mai yarinyar, me ya faru, ya aka yi haraka ta faru, ku me yake? Yarinyar take bani labari. Abu na farko, yaudaran ta yayi, ya ce mata zai aure ta kaza kaza, har ya ja ta hotel. Lokacin da ya ja ta hotel, ya je ɓoye kyamarar a wani waje, irin loka da ake hangin ɗinka na yadda take ta faɗa, lokan abu da shi ya ɓoye wayan shi a ciki setin gado, yau da ta iskanci da ita. Kun ga which mean ita yar iska ce dama. Me kake hotel? Me kake hotel har ki yadda da wani abu wanda zai aure ki, zai ci ki zo ki same shi a hotel? So abun da ya faru ya faru. To tun da iskanci da ita bata sani ba na farkon, to daga baya ya tura mata ta WhatsApp. To daga lokacin ya ce ki zo ki same ni a hotel kaza. In za ta bashi ya ce wallahi in baki zo ba na sa bidiyo na social media. Daga lokacin ta zo yayi iskanci da ita style kala kala, he ta zo kuma yana iskanci da ita, har ya ɗauko waya a gaban ta yana yi. Kuma ita ma wancan abun da ya faru da ita kenan, abun da ya faru da ita kenan. Ta ce bidiyo ɗaya yayi ba da saninta ba, sauran kuma shine to ya riga yayi. In kuma zai yi abu, in ta gihe ce zai sake a social media. The most painful part, ya taɓa neman wannan tsinene, ya taɓa neman kuɗi a wurin da ko 150,000 Kano ba da kuɗi, yayi wayanta ta sayar ta tura mar dan kada sa bidiyon a social media. Yanzu ta ga an sa bidiyon wannan, shine hankalinta ya tashi, ta nemi numban waya na, dan Allah in taimaki rayuwarta, ya za in taimake? To ne yanzu wani irin taimako zan miki? Wani irin taimako zan miki? Billahi alladhi la ilaha illa huwa, in mata ku mai da hankalinku, wala taqrabu zina innahu kana fahishatan. Allah ya ce wa sa'a sabila. Wala kar ma ku kusanci zina, kar ku kusanci. This is a concrete warning by God Almighty. Maryam mahaifiyar Annabi Isa, Allah ya ce wallati ahsanat farjaha. Kai, Yahudawa fa zargin Maryam suka yi tayi zina. Allah ya ce bi kufrihim wa qawlihim ala Maryam buhtanan. Yana ɗaya daga cikin manyan laifukan da Yahudawa suka yi. Allah kawai zargi fa suka yi ba. Ya ukhta Haruna ma kana abuki imra'a sau'in wa ma kanat ummuki baghiya. Ya ukhta Haruna, yake yar uwar Haruna, ma kana mahaifiyarki mutumiyar kirki, mahaifinki ba, a ina kika samu yaron? Zargi ba suka yi ba. Allah ya ce wa bi kufrihim wa qawlihim ala Maryama. Saboda wannan zargi Allah ya ce sun yi aikata babban laifi. Maryam ita kadai ce ta macen da Allah ya ambace ta sau 34 a Qur'ani. Duk Qur'ani ba ta macen da Allah ya ambace ta, ya ambaci sunanta qararrahe Maryam. Annabi Muhammad ba sunan yar shi Fatima, ba sunan matar shi Aisha da Khadija, ba sunan mahaifiyar shi Amina a Qur'ani, wacce ta raine shi Halima, duka babu wata ta macen da Allah ya ambace ta a Qur'ani he Maryam. Allah ya ambace sau 34. Muna da sura, suratul Maryam. Duk fa wannan abubuwan da Allah ya honoring din Maryam, mal masihu ibn Maryam illa rasulun qad khalat min qabli rusul. Allah ya ce wa ummuhu siddiqan. Duk wannan girmamawa ta samu ne ƙarƙashin wallati ahsanat farjaha, kawai saboda ta kare farjinta. Na rantse da Allah babu abun da ta mace za ta yi a wurin Allah, Allah ya so da kamar ta kare farjinta. Saboda haka mata, ku ji tsoron Allah. Idan ba ku daina zina dan Allah ba, yanzu za ku daina dan samarin da suke zuwa suna danne ku a hotel, suna bidiyo suna sawa a social media. In ba ku daina dan Allah ba, yanzu ka ai za ku daina dan wannan. Eh, wallahi yan uwana, yanzu haka yarinyar nan da nake muku magana ta turo min bidiyon wannan gayen yayi iskanci da ita. Wallahi haka na tsaya na kalli bidiyon nan. Yanzu ga bidiyon a wasu dina, ta ce a taimaki rayuwarta, ita duk yanda za idan Allah a taimake ta, kare in fa yasa a social media za ta kashe kanta. To ni magana ba gaskiya, ni ba taimakon da zan iya mata. Na yi bidiyon na sa, duk wanda zai iya taimaka mata ya min magana, mu yi magana. Ba zan sa hoton yarinyar ko fuskanta da sauransu ba, kamar mu yi exposing ɗinta. Amma shawarar da zan ba duk wanda yake da hanya, a kama gane wannan tsinannen yaron, ya kamata a kama shi. Wannan tsinannen ya kamata a kama shi, ya kamata a kama shi. Sannan kuma da Allah, Dotti As-Salafi, in ka kalli bidiyon nan, ina son magana da kai.
Akwai bawan Allah ne ce turo min, ina so in yi magana da kai, akwai magana da ya kamata mu yi da Datti Assalafi a game da wannan abu. Na saboda haka in ka kalli bidiyo na, Allah ina so ka min magana ta Messenger, let's share our contacts. Akwai magana da zan yi da kai a game da
To Allah ya saka malam da alkhairi, ya kuma sa su masu irin wannan halin su tuba. Daga kan ita yarinya da ta je ta yi wannan abu, da zama darasi kamar da muka faɗa ga masu yi. Ita dai kan muna gani daga wannan, in tana da hankali ba a ta ƙara ba. To wanda suke da hali irin nata ma sun fara goge-goge da yan tunane-tunane, har mazan da suke ɗauka su ajiye. Allah ya kyauta, Allah ka shiri matasan mu. Hakika akwai ciwo fa, akwai damuwa. Me yasa ma muka shiga damuwa tun farko? Ni fa da na nuna damuwa ta, ba na nuna damuwa ba ne akan ita kaɗai nake tausaya. Na ɗaya, duk mutumin da yake ya haifi ya mace, ya ji an ce ga wata mace ta aka ya faru da ita, zai fara lissafi ne a zuciyarsa. Kana da kanwa budurwa, kana da 'ya'ya mata, wata za su girma su zama 'yan mata. Yaya ubanta ya ji lokacin da wannan labari zo masa? Ba mutum yana jawo kansa baƙar kaddara ne ta hanyar kamanta da shi ba, amma ka sa a ranka a matsayinka na uba a ce yarka ce kai tai, ko a matsayinka na yaya a ce kanwarka ce tai, ya za ka yi? Dole za ka ji labarin cewa dukkan musiba ta yanke a kanka. A irin wannan yanayin za ka so ka ji ra'ayoyin mutane akan bala'in da ya same ka. Kana buɗe waya kowane shafi sai ka ji ana zagin ka, ana zagin yarka, ana ɓatanci, kai ba ana jifin ka da abin. Wannan zai sa ciwon damuwa ya halaka ka. Amma a ji cewa ga wasu suna nema ma mafita, suna ɗaukar wannan abu da ya same ka a matsayin wata jarrabawa ce, suna ɗaukar abin da yarka ta yi a matsayin wani kuskure ne da zai gyaru, shine ta tuba. Wannan zai sanya damuwa, zai rage tashin hankali, zai kuma janyo mutum ya san cewa musulmi suna ƙaunarsa. Wannan shine abin da muke ta haskawa mutane. Ina tausaya kaina saboda me? Kowane ɗan adam bai san me zai faru da wani nashi ba. Uwa uba ma baka san me zai faru da kanka ba a rayuwa. Tare da muna da yakinin cewa in baka je ka ba wacce hanya ba, irin wannan kaddara ba ta faɗa ma ba. To amma kullum in ka kiyaye kanka, zaka iya kiyaye kowa a danginka da zuriyarka? Ba za ka iya ba. Wannan sunna ce ta rayuwa da ya kamata kowa ya fahimce ta. Duk abin da ya faɗa wani dangi, kai ma zai iya faɗuwa a danginku. Duk abin da ya faɗa wata zuriya, kai ma zai iya faɗuwa a zuriyarku. Domin ba zaɓar ku Allah ya bai ce dangin ku ahlul baiti ne, iyalan gidan annabi ne. Allah ya tsarkake ku li wa yutahhirakum tathiran. Allah bai muku wannan ba, yayi li yutahhiba ankum rijza wa yutahhirakum tathiran ba, domin ku ba ahlul baiti ba ne ba, balle ku ce an tsarkake jinin ku. Ko da yake hatta ahlul baiti ta fuskar shari'a ne, amma ta fuskar mu'amala ba ma'asumai ba ne. Abin da ake nufi li yuzhiba ankum rijsa ta hanyar shari'a, ya gaya muku kaza bai dace da ku ba, ya ku ahlul baiti, matan manzon Allah bai dace da ku ba, haka ƴaƴan annabi bai dace da ku ba. Sannan kuma ya tsarkake ku ta hanyar me? Ya nuna muku hanyar shari'a ku bita. Amma ta fuskar kaddara, Ubangiji subhanahu wataala ya tsara wannan rayuwar. Zunubi zaɓi ne na ɗan adam. Shi yasa hatta annabawa sun fifita ne da tsoron Allah ta dalilin me? Fifita yardar Allah kan san zuciya. Duk wani abu da zai kira ɗan adam zuwa ga aikata san zuciya, annabawa sun fi shi ƙarfin wannan abin, amma kuma tsoron Allah ya fi danewa. Ma'ana buƙata ta ya mace, an ba wa annabi ɗaya ƙarfin mutum 40. Haka annabawa Allah ya yi su, amma kuma tsoron Allah ba sa kallon matan da ba nasu ba. Duk wani dalili da zai iya sawa shaidan ya ma makirci, to zai fi wa annaba, saboda sun ya batar da su annaba ne. Amma isma da Allah ya ba su da kuma tsananin tsoron Allah da Allah ya ba su, sai suke samun kariya. To kai ba ma'asumi ba ne ba, iyalanka ba ma'asumai ba ne ba. Babban abin da ya kamace ka in bala'i ya samu dan uwanka musulmi, Allah ka kiyaye kar ya faru da mu, shi kuma Allah ka shirye shi, Allah ka yafe masa, Allah ka sa kada ya sake. Sai ka ɗauki matakai a cikin zuriyarka don gudun haka ta faru da su. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.